Mace-macen da aka yi a Kannywood cikin shekarar 2020. Shekarar 2020 shekara ce wadda a cikinta mutuwa ta yi ragargaza a ko'ina a faɗin duniya, musamman saboda cutar korona. A Najeriya, ba a taɓa samun yawan mace-macen manyan mutane ba kamar a bana. Masana'antar fina-finai ta Kannywood ma 'yan fim guda biyar ne suka mutu, sannan ga iyayen wasu da suka mutu su ma, duk sakamakon rashin lafiya daban-daban. Ga sanannun mace-macen da suka shafi 'yan fim kai tsaye, mujallar Fim ta lissafo su. A ranar Alhamis 6 ga watan Fabrairu, Allah ya ɗauki ran Hajiya Maryam Yusuf, mahaifiyar fitacciyar jaruma Halima Yusuf Atete, a wani asibiti da ake Abuja bayan doguwar jinya da ta yi fama da ita. A ranar Litinin 2 ga watan Maris, mahaifin fitaccen mawaƙi kuma jarumi Umar M. Sharif, Abdullahi M. Sharif da Mustapha M. Sharif ya rasu. Alhaji Muhammad Sharif ya rasu ne a asibitin Sultan da ke Rigasa, Kaduna. A ranar Asabar 14 ga watan Maris, Allah ya ɗauki ran fitacciyar jaruma Ladi Muhammad Waƙa da aka fi sani da Ladi Mutu Raba. A ranar Talata 21 ga watan Afrilu, mahaifin fitacciyar jaruma Sadiya Muhammad Gele ya rasu. Alhaji Muhammad ya rasu a gidansa da ke unguwar Sagagi a Ƙofar Na'isa da a jihar Kano. A ranar Litinin 27 ga watan Afrilu, Allah ya yi wa mahaifin masanin harkokin Kannywood kuma mataimakin shugaban wato VC na buɗaɗɗiyar jami'ar Najeriya, National Open University of Nigeria, rasuwa. Dr. Muhammadu Uba Adamu Kantoma ya rasu ne a asibitin Nasarawa a Kano. A ranar Alhamis 30 ga watan Afrilu, mahaifin fitacciyar jaruma Hajara Isa Jalingo ya rasu a Federal Medical Center da ke Jalingo. Ranar Alhamis 30 ga watan Afrilu, Allah ya yi wa fitaccen jarumi Ibrahim Ubale rasuwa wanke-wanke a gidansa da ke unguwar Rangaza da ke ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano. A ranar 13 ga watan Mayu, Allah ya ɗauki ran shahararren ɗan wasan Hausa Alhaji Daudu Galadanci, ɗan shekara 86. A ranar Lahadi 24 ga watan Mayu, Allah ya yi wa mahaifin fitaccen jarumi Nura Hussaini rasuwa. Ranar Litinin 8 ga watan Mayu, mahaifin fitaccen jarumi Ali Nuhu ya rasu a Gombe sakamakon rashin lafiya da ya yi. Ranar Asabar 12 ga watan Yuli, Allah ya yi wa jaruma Asma'u Adam rasuwa. Ta rasu a asibitin Nasarawa sakamakon rashin lafiya. A ranar Asabar 22 ga watan Agusta, mahaifiyar jaruma barkwanci Nasir Auwal Horon Ɗan Mama ta rasu a garin Gumel. Ranar Juma'a 28 ga watan Agusta, Allah ya yi wa fitacciyar jaruma Fadila Muhammad Ummi Lollipop rasuwa a cikin motar mahaifinta ta rasu a lokacin da ake kan hanyar kai ta asibiti. Allah ya ɗauki ran mahaifin tsohuwar jaruma Safiya Musa rasuwa a asibitin sojoji da ke cikin One Division a Kano, Kaduna. Allah ya musu rahama ga baki ɗayansu.